Barka da zuwa tashar Official Ali Edosh. Idan wannan shine karonka na farko zuwa wannan channel ɗin, muna roƙonka da ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi mana liking da comment a ƙasan wannan bidiyo. Kamar yadda muka ce muku, tarzomar bayan zaɓe na ci gaba da bazuwa a jamhuriyar Nijar. Masu zanga-zangar adawa da sakamakon zaɓe a jamhuriyar Nijar na ci gaba da nuna turjiya da arangama da jami'an tsaro da aka baza a ko'ina don kwantar da tarzoma. Baya ga toshe wasu hanyoyi a Yamai da ƙone-ƙone tayoyi, masu zanga-zangar sun kai farmaki kan gidan wani ɗan jarida mai zaman kansa kuma wakilin gidan rediyon Faransa RFI, Musa Kaka, inda suka farfasa gidan tare da ƙona wani ɓangare na gidan. A baya dai madugun 'yan adawar ƙasar Mahamane Ousmane da ya bayyana kansa a matsayin wanda ya lashe zaɓen da kaso 50 cikin uku ko in ce cikin 100 na adadin ƙuri'un da aka kaɗa. Saɓanin zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Bazoum Mohamed da hukumar zaɓe ta bayyana a matsayin wanda ya yi nasara da kaso 55 da 75 cikin 100 na adadin ƙuri'un da aka kaɗa a yayin zaɓen na ranar Lahadi da ta gabata. Kawo yanzu, kafafen sadarwa na sada zumunta na ci gaba da kasancewa a taƙaice, bayan da manyan biranen ƙasar suka fuskanci toshe kafafen intanet a wani yunƙuri na taƙaita zanga-zanga. An tarwatsa masu zanga-zanga a Myanmar. 'Yan sanda a Rangoon na Myanmar sun yi amfani da harsashen roba don tarwatsa masu boren ƙin jinin gwamnatin mulkin soja da suka ƙi fito yin zanga-zanga. Rahotanni sun ce tun daga farko 'yan ƙabilar Mon ne suka fito yin bikin Ranar Mon ta shekara-shekara, kafin daga bisani sauran tsirarun ƙabilun ƙasar sun halarci wurin. Kuma nan take shagalin bikin ya rikiɗa ya koma tarzomar ƙin jinin gwamnati, lamarin da ya kai ga jami'an tsaro suka tarwatsa su. Ko a ranar Juma'ar da ta gabata, an shafe tsawon sa'o'i ana ɗauki ba daɗi tsakanin 'yan sanda da masu zanga-zanga a ƙasar ta Myanmar da ke ci gaba da fuskantar bore tun bayan hamɓarar da mulkin shugaba Aung San Suu Kyi da sojoji suka yi a farkon watan Fabrairu na wannan shekara. Kada dai ku manta, kamar yadda muka ce muku a baya, ya kuke gani wannan zanga-zanga da take kasancewa tsakanin ƙasashe biyu, Nijar da kuma Myanmar? Mai sauraro, muna roƙonka da ka ba da shawarwari, ka yi mana comment da liking a wannan bidiyo. Idan kun danna mana subscribe, hakan shi zai ba mu ƙarfin gwiwan kawo muku sababbin shirye-shirye ko ko in ce sababbin bayanai akan siyasar Nijar. Mun gode daga naku mai karatu Ali Edosh.